Idan kai clicking akan link ɗin, zai buɗe ma kamar haka. So kamar yadda na yi bayani na ce akwai swap da suke sakawa. So kun ga wannan, za ku gani a Islamic Forex account ne wanda ba ruwansa da matsalar swap. So kun ga gashi nan suka ce, kun ga "Are you a better Muslim faith?" Duk dai gashi nan mutum zai iya karantawa. So nan wajen kun ga suka yi magana akan benefit of Islamic. Gashi nan swap free account, ma'ana babu swap. So wannan shine broker wanda muka kamata a ce mu yi amfani da shi. Insha Allahu in dai za ka yi amfani da wannan broker, ba ka da matsalar swap. Ba ruwanka da swap, duk abin da trading ɗin da za ka yi, za ka samu halak ɗinka ne, kuma za ka yi trading cikin inganci, ba wai irin wanda zai zama na cewar akwai swap ba. So insha Allahu wannan shine broker ɗin da za mu yi amfani da shi insha Allahu. So kamar yadda kuke gani, zan yi bayani dalla dalla yadda ake buɗe, yadda ake register da wannan broker ɗin insha Allahu. So da farko idan ka click akan link ɗin, ya buɗe ma kamar haka, kun ga ga login. Za ka fara zuwa wajen layukan nan guda uku, misali kamar haka. Sai ka zo nan ƙasa, gashi inda aka rubuta register. Gashi nan wajen, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka. So in ya buɗe ma kamar haka, gashi nan inda aka rubuta country, za ka rubuta Nigeria. In ba Nigeria ba ne, sai ka taɓa shi haka ka mai da shi Nigeria. So kamar nan already kun ga Nigeria ne. Nan wajen da aka rubuta email, sai ka saka email ɗinka a wajen. Misali kamar nawa, gashi haka na saka. So nan wajen sai ka saka phone number ɗinka a nan wajen. Nan wajen sai ka saka lambar wayarka. Nan wajen sai ka saka password. Misali a password ɗinka za ka iya saka misali Musa, gashi. Misali za ka iya saka Musa 12345. So kun ga a cikin password ɗin suka nuna cewar ana son ya zamana cewar akwai special character irin su at, irin su comma, gashi nan dai. So za ka iya misali sai ka yi haka a password ɗinka, sai ka yi haka, sai ka rubuta gashi nan wajen. Kun ga kowanne ya yi daidai. Za ka iya saka haka. So ana so ya zamana cewar a cikin password ɗinka ya zamana cewar akwai at, akwai capital letter, akwai small letter, kuma akwai lambobi, kuma akwai special character. So gashi nan wajen kuma za ka saka lambar wayarka. Idan ka gama saka komai, sai ka zo wajen nan ka rubuta sign up misali. Yauwa, abin da na manta ban faɗa ba shine wajen saka lambar waya nan, kun ga kamar yadda na saka, za ka cire zero ɗin farko. Kun ga gashi nan wajen, sai ka cire kamar yadda na saka 8148468171. So kai ma haka za ka saka lambar wayarka, za ka cire zeron farko. So sai ka saka ragowar. So da zarar ka gama registration, za ka ga ya nuna maka kamar haka. So kun ga gashi nan suka yi bayani, suka ce "In order to activate your account, please check your email box and follow the instruction that we have sent to you." So gashi nan wajen. So abin da za ka fara yi, sai ka minimizing, sai ka shiga Gmail ɗinka. So misali bari na minimizing na shiga Gmail ɗina. In kuma sun turo maka ma, za ka ga sun turo maka ta Gmail, za ka iya kawai jawowa ka bi message da suka turo maka ta Gmail misali. Yauwa, so za ka ga irin wannan message ɗin za su turo maka. Gashi nan wajen suka ce "As first step to access your dashboard, please confirm the email address by clicking the button." To kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa directly zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So bari ya gama buɗewa. Bari ya gama buɗewa. So misali zai buɗe, in ya kawo ka waje kamar haka. So irin wannan abun, gashi nan wajen suka ce "Get started", kawai sai ka taɓa wannan. Za ka iya taɓa wannan start ɗin kamar haka. Gashi. So zai buɗe ma kamar haka. Yauwa, bayan ya kawo ka waje kamar haka, za ka iya ka minimizing, sai ka yi haka. In ka minimizing, sai ka zo inda aka rubuta back to login, gashi nan wajen. So kawai kun ga gashi nan wajen. So za ka shiga, za ka saka email ɗin da ka yi register da shi a nan wajen. Nan kuma sai ka saka password ɗinka. Za ka saka password ɗin da ka yi registration da shi, sai ka taɓa login misali. Yauwa, so kun ga gashi nan suka ce "It look like you are logging your browser." Gashi sun turo min password ta Gmail ɗina. So zan shiga na saka wannan password ɗin da suka turo min ta Gmail, sai na yi login misali. Yauwa, so gashi nan na riga na saka, gashi nan, kawai sai na taɓa login. Sai na taɓa login. Yauwa, so already gashi na yi login. Yauwa, so gashi nan kun ga suka ce we are, gashi nan, "We are trading with Admiral." Gashi "We are so excited you are joining Admiral. Yeah, follow step." To kun ga yanzu akwai more steps da ya rage mutum yayi. Ba shi da wani wahala, kan mutum ya ga kamar yana da wahala. Insha Allah in ka bi dalla dalla za ka bi. To sai ka taɓa wannan start ɗin kamar haka.
Yauwa, in ka taɓa wannan start ɗin kamar haka, sai ka taɓa wannan start, gashi. Yauwa, so zai buɗe, zai nuna maka account ɗinka kamar haka.
Bayan ka gama registration, abin da za ka yi na gaba shine, in case ko da ace bai kawo ka nan wajen ba, inda aka rubuta wannan deposit ɗin, gashi, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, zai buɗe ma. Za ka ga wannan alamun abubuwan nan guda uku, wannan alamar deposit ɗin da za ka gan shi kawai, duk inda ka gan shi kawai sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi zai kawo maka waje kamar haka. Ko da ka ga yayi dashi dashi, ko da ka ga yayi dashi dashi, kawai normal ka ci gaba da taɓa shi haka, za ka ga ya buɗe. In ka taɓa wannan proceed to onboarding misali, sai ka taɓa wannan proceed to onboarding. In ka taɓa shi kamar haka, so zai buɗe, zai kawo ka nan inda kuka ga na shigo. So wannan za ka gan shi akan haka, akan yanda yake haka yake individual, haka za ka bar shi. A haka yanda yake za ka taɓa shi, za ka taɓa nan ɗin misali yanda yake a haka, ya zamana cewar kamar yadda kuka ga nawa haka yayi. Sai ka zo ƙasa, sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan "I accept", sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa wannan next ɗin. Idan ka taɓa next zai buɗe, zai kawo kamar haka. In case idan ka ga ba Nigeria bane a wajen, za ka iya taɓa shi. Yauwa, so ko da ka ga ba Nigeria bane a nan wajen, za ka taɓa nan wajen kamar haka, sai ka nemo Nigeria. So already in yana kan Nigeria shikenan, ko ba Nigeria yake ba, ka tabbatar da cewa dai za ka sa shi a Nigeria. Misali kamar haka. Yauwa, so gashi nan yana kan Nigeria. So kawai in ka tabbatar yana kan Nigeria, sai ka taɓa wannan next ɗin. In ka taɓa next zai buɗe maka kamar haka. So bari ya gama buɗewa. Yauwa, idan ya gama buɗewa, wajen da aka rubuta first name da last name, kan mutum ya manta sunanka normal yadda yake a jikin national ID card ɗinka. Inda voters card za ka yi verification, yadda yake a jikin voters card ɗinka a haka za ka yi. Idan kuma driving license ne, sunan yadda yake a jikin driving license. Idan kuma katin zaɓe ne, inda dai yake. Idan national ID card ne, inda sunanka yake haka za ka sa shi. Idan suna biyu ne, sai ka saka da nan da first name da last name. Idan kuma suna uku ne, na tsakiyan shi ka sa har da middle name. Kun ga kamar nawa yanzu ne, tunda suna uku ne, kaga first name na zan saka gashi nan misali kamar haka. Oh sorry, zan saka shi kamar haka. Misali, da first name da second name da last name. Kun ga kamar yadda na yi, so haka mutum zai yi. Nan wajen da aka rubuta Nigeria, za ma ka tabbatar da cewa dai Nigeria ne a nan. So kun ga nawa gashi nan first name, ga last name, ga kuma middle name. Nan wajen inda aka rubuta wannan date, sai ka taɓa nan wajen. In ka taɓa shi kamar haka, in ya buɗe maka, sai ka fara taɓa wajen da aka rubuta wannan September 2023. Daidai wannan ɗan abun, ɗan wannan marking, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi, sai ka ɗan yi scrolling haka. Sai ka ɗan yi scrolling, sai ka nemo shekarar haihuwarka. Ga ta nan kun gan shi nan 1996 misali, sai ka taɓa shi kamar haka. To sai ka ƙara nemo wannan ɗin da shi watan kenan. Ma'ana watan da watan haihuwar naka, sai ka saka shi misali kamar haka. In ka saka shi haka, yauwa, so sai ka zo in ka saka ya buɗe nan daga ƙarshe kuma sai ka nemo wane rana ne. Kamar nawa kun ga 2 ga wata ne, sai ka taɓa shi haka. So gashi nan already ya riga ya kawai sai ka taɓa wannan next ɗin directly. So kana taɓa next kamar haka. Yauwa, so in ka taɓa next zai buɗe haka. In ya kawo ka wajen da aka rubuta wannan search address ɗin nan kamar haka, za ka saka address ɗinka normally yanda yake a jikin national ID card ɗinka ko voters card. Nan wajen kuma inda aka rubuta city misali haka, za ka iya sa misali city, sai ka sa Kano misali kamar haka. Wannan kuma address ɗin kamar haka, normal za ka saka address ɗinka na jikin national ID card ɗinka ko voters card. Shi za ka saka a nan wajen. Shi za ka saka shi a nan wajen. So misali, yauwa, gashi kamar yadda na yi, kun ga nan gashi nan na rubuta wannan wajen da aka rubuta search address ɗin kawai, ba ruwanka da shi, ba sai ka saka shi ba. Nan gashi da aka rubuta Kano sai ka saka, nan da aka rubuta city sai ka sa state ɗinka. In kai ɗan Kano ne, in kai ɗan Kaduna ne sai ka saka. Nan kuma sai ka saka address ɗinka yadda yake a jikin national ID card ɗinka. Misali, 103 Sabon Fegi Kawo, misali gashi Kano. So gashi nan a yanda yake a haka mutum zai saka shi. Nan kuma gashi wannan building or apartment ɗin kawai sai ka saka lambar gidanku, ma'ana number kawai. Wannan kuma postal code ɗin, za ka iya shiga Google sai ka duba. In ka shiga Google misali kamar haka. So idan ka shiga Google kamar haka misali, in ka zo wajen search ɗin a Google sai ka rubuta postal code misali, postal code, gashi nan postal code for, sai ka rubuta sunan garinku misali Kano, sunan unguwarku kai, sai ka rubuta sunan unguwarku. Misali ni a Kawo nake, Kawo Kano. Gashi nan wajen, kun gan shi nan, postal code for Kawo Kano, Kano State, gashi nan wajen. Misali kawai, sorry, kawai sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi za su kawo, kun ga gashi nan postal code, gashi nan suka ce Kawo zip code. Sai kun kaga sai 702102 gashi nan. Sai kawai sai ka zo nan wajen sai ka rubuta Gashi 702102, ina tunanin haka ne ko? 702102. Yauwa, so gashi 702102. Kawai da ka gama, kawai sai ka taɓa wannan next ɗin kamar haka. Yauwa, so gashi nan wajen za su ɗan yi maka tambaya, ɗan tambayoyi. Gashi nan, "Are you a US citizen or US resident or US green card?" Sai ka taɓa no kawai. Misali gashi, "Are you a politician or sports person?" Ka rubuta, ka sa musu no. Gashi nan employee status, in ka taɓa shi haka kawai sai ka taɓa, sai ka saka student. Gashi nan wajen ka saka student kawai. So gashi nan ya nuna ma next, kawai sai ka ƙara taɓa next. So da zarar ya gama zai buɗe maka. So zai kawo maka wa'annan jawaban: confirmation, the provision, Admiral Limited, dai ga dai bayanai. Sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, sai ka taɓa wannan I agree ɗin wannan haka kawai, sai ka taɓa continue. Yauwa, so bari ya gama buɗewa. Bari ya gama buɗewa. So bari ya gama. So za su kawo ka wajen da za ka yi verification. So yanzu insha Allah zan nuna yadda ake yin verification ɗin. So kun ga idan za ka yi verification, idan ka zo nan gashi wajen yin verification, kun gani gashi nan kowane ID card za ka yi amfani da shi. Gashi nan farko, amma mutum ya tabbatar cewa nan wajen Najeriya ne. Idan ba Najeriya ba ne, ka taɓa shi ka saka Najeriya a wajen. Sai ka zo ƙasa, in ka zo ƙasa kun ga gashi nan, ga driving license, ga ID card, ga passport. To sai ka taɓa wannan wajen ID card ɗin kamar haka. Sorry, in ka taɓa shi gashi nan wajen, sai ka taɓa ID card kamar haka, sai ka taɓa haka. Kun gani ya nuna kan ID card kenan. So sai ka zo nan wajen da aka rubuta take a picture kamar haka, sai ka taɓa shi.
Misali, yauwa, na gama verification ɗin account ɗina. So na gama yin komai. So idan mutum ya zo yin verification, idan ya ƙi, akwai number, zan ajiye number manager ɗin shi wannan broker ɗin, na shi wannan Admiral ɗin. Insha Allah zan ajiye number shi. Za ka masa magana. Idan ya ƙi, idan ka ɗora shi ya ƙi ɗoruwa, kawai ka masa magana. In ka masa magana zai ɗora maka. In ma bai yi ba, in ka za ka iya tura masa hoton national ID card ɗin ko voters card ko kuma driving license. In ka tura masa kawai zai ɗora maka shi. Normally directly yana ɗora maka, normal zai hau. So in dai ya gwada ka ga bai ba, normal zai gyara maka, zai hau. Idan baka da na plastic dai kamar zai ɗan fi sauri. So in baka da na plastic, za ka iya gwadawa da na takarda ɗin. So amma in kana da na irin na plastic na national ID card, na irin wannan mai ɗan na plastic ɗin nan, so an fi son shi, ya ɗan fi sauri. So amma shi ma takardan dai mutum ya gwada zai yi. So idan ka gama verification ɗinka gaba ɗaya ya nuna maka haka, kawai ka ɗan danna wannan kibiyar. So bari ya buɗe. Yauwa, so gashi nan wajen kawai in ya kawo ka, ka taɓa wannan abu misali kamar haka, gashi gashi. So kawai sai ka danna wannan cancel ɗin kawai. So in ka danna shi directly, za ka ga sun turo maka ma message ta Gmail ɗinka, sun ce maka ka yi verify ɗin a account ɗinka directly. So kun ga gashi nan wajen, kun ga suka ce min already gashi nan zan iya yin deposit. So da zarar ka yi wannan, abin da za ka fara yi tukunna, ba maganar deposit ba tukunna, abin da za ka fara yi shine za ka buɗe real account ɗin. Ma'ana za ka buɗe real account saboda wannan ka yi sign in ne. Yanzu zan nuna yadda ake buɗe real account. Idan za ka buɗe real account ɗin, ka taɓa wajen da aka rubuta wannan more ɗin kamar haka. Yauwa, in ya nuno ka zai kawo ka waje kamar haka, amma ba ka iya zuwa nan wajen ba sai ka yi wannan verification ɗin, account ɗinka ya verify, shine za ka iya zuwa nan wajen. So in ka gama, in ya zo sai ka zo wajen da aka rubuta open live account, gashi nan wajen. So zai buɗe ma kamar haka. So in ya buɗe ma kamar haka, na wajen da aka rubuta account nickname, za ka iya rubuta sunanka misali, za ka iya ɗan saka nickname misali Forex Scientist, gashi nan wajen. So nan wajen kar a manta, a kiyaye sosai, wannan MT4 ɗin shi mutum zai zaɓa saboda za mu ringa amfani da MT4 ne. So gashi nan wajen sai ka taɓa MT4 kamar yadda kuka gani, gashi nan MT4, sai ka taɓa MT4. So idan ka taɓa MT4, wannan wajen da aka rubuta USD ɗin, a haka za ka bar shi. A haka za ka bar shi. Nan wajen da aka rubuta new password, sai ka rubuta password ɗin da za ka ɗora a kai. Sai ka saka password wanda za ka yi amfani da shi, wanda idan ka tashi zuwa ɗorawa a MetaTrader 4 ɗinka wanda za ka saka. So bana saka password ɗina, sai na ƙara maimaita shi a nan wajen misali. Yauwa, so bayan ka riga ka saka password ɗin kamar yadda kuka ga gashi na sa, sai ka taɓa open new account, gashi nan wajen. Gashi nan kamar haka. So bara mu ga, bari ya gama loading. Yauwa, kun ga suka ce a live account is open. Na buɗe yanzu, na buɗe live account, ma'ana na buɗe real account. So kamar yadda kuke gani, already na buɗe real account kenan. So bayan ka gama, yauwa, bayan ka gama za su turo maka wasu lambobi.
Ta Gmail ɗinka, za su turo maka wasu lambobi. Za ka ga lambobin sun fara daga takwas. So wa'annan lambobin da su da password ɗinka, da su ake amfani ake ɗorawa a MetaTrader 4. So misali bari nuna muku, misali bayan ka yi wannan, kaga sun turo maka wannan lambobin, za ka gan su. Misali za ka ga lambobin guda takwas ne, lambobin guda takwas ne, kuma za ka ga ya fara da 8. Za ka ga lambobin sun fara da 8. Wa'annan lambobin da su da wannan password ɗin da ka seta ɗin nan yanzun nan da kuka ga na seta shi yanzu. So da shi da su biyu ake amfani ake sakawa a MetaTrader 4 ɗinka. So misali, yauwa, so kawai abin da za ka yi shine in ya kawo ka waje kamar haka, sai kuma ka taɓa wannan more ɗin kamar haka. So ina zuwa. Yauwa, so kun ga account ɗin da na buɗe nan, kun gan shi nan, ga shi nan, kun ga live account MT4, MetaTrader 4 kenan na buɗe. So yauwa, so kamar yadda kuke gani, ga shi nan, kun gan shi nan a MT4. So wannan shine live account da na buɗe. So duk kuɗin da na tashi, idan na tashi yin deposit, za ka gan shi a nan. So bari nuna yadda ake shiga MetaTrader 4 a ɗora. Kamar yadda na ce, akwai lambobin da za su turo maka ta Gmail. Za ka ga idan ka taɓa wannan arrow ɗin kamar haka, in ka taɓa shi haka, so za ka ga wa'annan lambobin a nan wajen. Kun gan su nan, ga su nan wajen. Wannan su ne nawa wanda suka bani. So wannan lambobin da su za ka yi amfani da shi idan ka tashi ɗorawa a MetaTrader 4. Za ka yi copy ɗin wannan lambobin, misali ta Gmail ɗinka. In ka yi copy ɗinsu, so misali bari na nuna. Yauwa, so bayan misali, bayan ka je ka yi copy ɗinsu, za ka taɓa wannan ɗan dot ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka shiga account setting ɗin nan. In ka taɓa account setting ɗin nan, kun gan shi nan, ga su nan, kun ga lambobin, ga su nan wajen. In ka taɓa su kamar haka, wannan kun ga na yi copy ɗinsu, na yi copy ɗinsu. To wannan abin da kuka gani, Aglobe Live One, wannan Aglobe Live One ɗin nan, Aglobe Live One ɗin nan, shi mutum ya riƙe shi, ma'ana ka riƙe shi. Bari je yanzu zan je a cikin MetaTrader 4 na ɗora wannan account ɗin, wannan real account ɗin na ɗora shi yanzu misali. Yauwa, so gashi kamar yadda kuke gani, na shigo cikin MetaTrader 4 ɗin na 4 nawa kamar haka, kamar yadda na san kowa ya san yadda ake shigowa cikin MetaTrader 4. Sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan kamar haka, kamar haka. In ka taɓa shi ya buɗe, sai ka zo wajen da aka rubuta wannan manage account, sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan plus ɗin kamar haka. So in ka taɓa plus, sai ka taɓa wannan log into an existing account. Kun gan shi nan wajen, ba wannan zaka shiga ba, sai ka shiga log into an existing account, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi zai buɗe. In wajen aka rubuta find broker, in ka taɓa shi kamar haka, sai ka rubuta Aglobe, kamar ina tunanin haka ne spelling ɗin. Aglobe Live One, kun gan shi nan wajen, gashi nan ya fito Aglobe Live One. Shi mutum zai taɓa, sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi, kun gani wannan wajen login ɗin nan, in ka taɓa shi haka, sai ka saka wannan lambobin nan wanda na ce mutum zai copy ɗinsu. Ina suke? Misali wa'annan lambobin, kun gan su nan, ga su nan na yi copy ɗinsu. Sai ka zo nan wajen, su za ka yi pasting a nan wajen, misali kamar haka. Ba na pasting, sai ka zo daidai nan wajen, sai ka danne haka, sai ka yi pasting ɗinsu. Sun gan su nan, ga su nan sun hau nan wajen. Kuma sai ka saka wannan password ɗin da ka zaɓa lokacin da abubuwan da na fara zaɓa lokacin bayan na fara yin bidiyon na farko, ba ku manta ba, akwai inda na saka password da na ce za a saka password yanzu kafin bayan sun mun verify da na zo ina sakawa, za ku ga na saka. To shine za mutum zai saka wannan password da ka zaɓa, shi za ka saka a nan. So ba na saka shi misali. Yauwa, so na gama saka shi. So da zarar ka gama, kawai sai ka taɓa wannan sign in ɗin, sai ka taɓa sign in. So bara mu ga. Yauwa, so kun gani account ɗina ya buɗu, kun gan shi nan, gashi nan wajen account ɗin. So wannan shine account ɗin, gashi nan ya buɗu kamar yadda kuke gani, sorry, kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen, kun gan shi nan a wannan real account ne, kun gan shi 0.00 USDT. So yanzu in ka tashi za ka yi deposit, ta cikin site ɗin ake shiga a yi deposit. Idan ka shigo cikin nan wajen, in za ka yi deposit, in ka yi deposit za ka ga ya koma, za ka ga ya zama san cikin MetaTrader 4 ɗin. In ka tashi, kun ga wajen, in ka zo wajen da aka rubuta wannan deposit ɗin kamar haka, in ka tashi yin deposit, insha Allahu zan yi video full akan yadda ake yin deposit insha Allahu. So amma dai yanzu a fahimci yadda ake buɗe real account da yadda mutum zai ɗora real account ɗin a kan MetaTrader 4 ɗinsa. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan yi bayani yadda za ka yi deposit, kana saka kuɗin directly zai shigo cikin main account ɗinka na Admiral, kuma za a gan shi a MetaTrader 4. Za a gan shi idan ka saka kuɗin a nan wajen, idan ka saka kuɗin a nan wajen, in ka shigo nan wajen, tunda ka riga ka ɗora account ɗin akan MetaTrader 4, za a gan shi a nan wajen, za a ga balance ɗinka. In ka shigo nan wajen bayan kam inda yana kai haka, in ka taɓa wannan kamar haka, yawwa. So in ka zo nan wajen wannan abun mai alamar shebur, za ka gan shi, kun gan shi nan, kun ga kamar yadda wannan 00, in $100 ka saka, za ka ga ya zama $100. So sai ka shiga, sai ka ringa yin trading ba tare da ɓata lokaci ba. So insha Allah a bidiyo na gaba zan yi bayani yadda ake deposit insha Allah.